Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Iya Ruwa Hidda Kai, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne wanda muke kiran masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wayanda suka jibanci musamman al'amura na turka-turkashi a harkar siyasa ko al'amura yau da kullum. Mu ba bakin mu dama su yi sharhi ko fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan haƙiƙanin a yadda al'amari yake kuma bisa tsarin maudu'in da muke tattaunawa. A har wa yau dai muna karɓa Ahmad Abubakar Maradun. Mun dawo, za mu ci gaba ko kuma mu ɗora inda muka tsaya game da sharhi wanda jibanci sabon tsarin nan na canjin kuɗaɗe wanda Babban Bankin Najeriya ya ƙirƙiro. A satin da ya gabata yana daga cikin waɗanda suka ta kiraye-kiraye cewa akwai buƙatar a faɗaɗa wa'adin ƙayyadewar da aka yi, la'akari da irin tazauniyar da wannan tsarin ya zo da shi da kuma matsaloli waɗanda ake ganin cewa tsarin ya zo da su, wanda idan ba a gyara ba to a talakawa za a iya ƙuntata musu, kuma wannan abun zai sanadiyar jawo da gingimu waɗanda ba a fata, la'akari kuma da tsarin da ƙasar take ciki, ana tunkara babban zaɓe. Mun ji kalaman Bola Ahmad Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa APC, inda ke zargin wasu daga cikin jam'iyyar suna ƙoƙarin su mashi jakka baya. Mun ji matsayin Atiku Abubakar, ɗaya daga cikin 'yan takara na jam'iyyar adawa na shugaban ƙasa shi ma. Kuma dai mun ji hatta da ƙungiyar dattawan Arewa, mun ji Professor Hakim Baba Ahmad ya fito ƙarara ya faɗa ma shugaban ƙasar Najeriya gaskiya abin da Najeriya take ciki game da wannan tsarin da kuma abin da ya kamata a yi domin a guje wa tunzura jama'a a kai su bango. So kuma dai cikin ƙarshen sati, wato weekend, mun ga shi babban gwamnan babban bankin Najeriya ya ziyarci shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a mahaifarsa da ke Daura. Kuma bayan sun gama tattaunawa da suka yi, ya ayyana cewa an ƙara wa'adi na kwana 10. Kuma ina ji a day after, wanda duk saurari BBC da safe ya ji Sanata Uba Sani yana magana cewa abinda al'ummar Najeriya kan nema ba magana kwana 10 ba ne, magana ce na akalla ba a ƙasar ba a ɗauki shawarar da majalisa ta bai na ƙarin wa'adin wata 6 domin a ba al'umma dama, wanda duk adda kuɗaɗen shi ya san hanyar da zai bi bisa tsari ya zai ya abun ga kuma bankuna a ba su dama domin tanadar musu a sorry, ba su isasshen sabbin kuɗaɗe wanda za a raba ma jama'a, da kuma hitowa da tsarin da ya kamata a bi na janye wa'yan tsohin kuɗaɗen a rabu da su su bai yawo in circulation. So mun sake dawa da Ahmad Maradun domin muna ganin an ce ba rawa ba tumamaye, ba ƙarin wa'adin kwana 10 ba. Mutane ma musibar da suka shiga cikin kwana 10 ga na ƙarshe ana ganin ta mahi inda an ka hito, domin yanzu an yi marus, ba tsohin kuɗin ba sabbin. Bayan wannan kuma duk wanda yake ta yanzu cikin Gusau ya gane ma idanun shi irin musibar da talaka yake ciki, layin banki daga sai har dare, kuma ka ƙare banki ya ba ya hurzo maka naira 5,000 ko 10,000, a ce su ka kai mallaka cikin kuɗin ka, mallaka kanka, ba kuɗin haram ba. To ina ganin ba a shirya ma gaskiya ba. Duk wanda ka mu'amala, ƙila wanda ka gane yana da wata hanya, yana ji ma kunne na yadda ake dillancin kuɗi da kuɗi. Ka ba da miliyan 1, yanzu ta kai yanzu percentage ɗin miliyan 1 a canza maka kuɗi har ya kai 220,000. Cikin banki za ka kai miliyan 1 a baka canjin kuɗi. POS agent 50,000 da CBN ta rijista ga su zaune da an hana musu kuɗin. Manajojin banki da ma'aikatan banki yanzu su ka dillanci, ana ba su percentage, suna rabon kuɗaɗe. To wannan dai abun dai har yanzu dai ya kamata a fahimci cewa muna son shiga tsarin da mu shirya wani. Kuma ita gwamnati, mutane na ganin cewa akwai insincerity ga wannan tsarin, domin ko jiya a cikin bayanan shugaban babban bankin Najeriya yana magana cewa bankuna sun zalunci CBN. To ta ina? Ta yaya banki zai zalunci CBN in CBN ta tanadi wadataccen kuɗaɗen da ya kamata a buƙata? So wa'annan dai matsaloli ne mun sake shigowa da shi domin mu sake bibiya, mu dubi inda mun ka dosa da inda ake, kuma still a hito da shawarwari masu ma'ana wa'anda in Allah ya sa sun kai ga kunnuwan mahukunta su yi abin da ya kamata domin a samu a gudu tare a tsira tare. Ranka ɗin mu ne maka barka shigowa. Suna na Anas Sani Anka, ni zan je aka wannan tattaunawa ta da abokin gabatarwa ta.
Saratu Muhammad.
Kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. Bismillah.
Ranka daɗe, ga shi dai gwamnan babban bankin Najeriya ya ayyana ƙarin wa'adin kwana 10 ga masu son canjin kuɗaɗe. Kana ganin akwai abin da kwana 10 za su iya canza ga wannan badakalar da muke ciki a yanzu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Eh, ga wanda ya matsu aiki ga ko kwana guda an kace an ƙara mai, dole ya ji zai ji kamar akwai relief. Illa dai kawai ba wai ƙarin kwana 10 da aka ce ba. Shin za a samar da kuɗin waɗanda gaba ɗaya system ɗin economy yake buƙata cikin kwana 10, ana iya samar da su? Shi a tambaya. Wato akwai wani abu da ya kamata mutane su fahimta. Shi fa wannan ba canji kaɗai ya zo da shi ba, ai inda canji kaɗai ne da ba a samu matsala.
To.
Canji ne an ka zo da shi tare da wani tsari again na ƙoƙarin rage kuɗin da ka yawo cikin mutane. Ka ji ɗaya kenan ko? Ka ji biyu kenan, ga canji, ga ƙoƙarin rage yawon kuɗin da ka yawo cikin sarari.
Ga kuma
Kana ana so kuma again da ƙarhi da yaji mutane su koma su dinga amfani da tsarin kashen kuɗi na cashless, ma'ana a yi amfani da waya Ko ATM ana exchange na kuɗi.
ko ATM.
Wannan abubuwa guda uku shi ya kamata ku lura da su.
To.
Kuma ko ƙasashen da sun kai waɗannan abubuwa, kuskuren da muka samu shine mu akwai wani abu da ya shiga ciki bayan waɗannan. Inda su kaɗai ne,
Da ana iya.
To da za a iya managing abun a hankali a hankali, because ni matsayina na mathematician kuma abin nan ma model per se. Akwai abubuwan da muke ce ma model. Kowane population na da nashi model na economy nashi, kuma in za a yi hukunci da shi dole sai ka bi ya behavior ɗin wannan yes, Peculiarity na wannan al'umma take.
Peculiarities da generally.
Ya mi an yanayin suke. Yanzu ba ka haɗa mu da irin Netherlands wanda kusa ko Sweden ko Denmark, inda za ka samu kusa duk ɗan ƙasa kowa ya zo makaranta.
Ko Sweden ko Denmark, su da aka ganin Gaskiya.
Ka gane? Duk ɗan ƙasa ko kowa, ko tsoho da yaro, kowa ya iya kwamfuta.
Literacy rate din is significant.
To mu da kalmar ma yanzu gashi nan ne, ko ni da abin nan ina na har saboda bata abun bai na cikin jikinmu ba, dole sai na surka da turanci sannan nika faɗin wasu kalmomi wanda yake da sun san jiki gare mu da yanzu an hausantar da su. So wa'annan abubuwan su ne a tattare da matsalar, ta yadda ko da kwana 10 da an ka baya za su zo su wuce su ba mu cikin lalurar mu.
To amma abin da ma mutane ka faɗi, ƙara ma da ba a ƙara ba bisa ga masu, don yanzu da aka ƙara sai aka ce banki su babbar tsohin kuɗi. Da an ka ce an ƙara, still kana zuwa ga ATM ka ɗiba, to yanzu ba tsohin kuɗi kuma ba sabbin.
Ba banki ya ba da tsahin kuɗi Allah ba. Ai duk sanda an kai canjin kuɗi, ka gane? To in kuɗi sun ka je banki tsahi, ba za a bari su hito ba, amma kuma za a sako sabbi.
Ba su hitowa.
Kana at the same time za a ba da tsawon lokaci ne mai yawa, kamar in kana wanke wani abu ne, to ruwa na gurɓatacci a hankali a hankali. Misali ana wanke cikin tafki, za ka kana sakin dauɗa nan kusa gare ka, kana ganin dauɗa a hankali a hankali ta shiga sai ga ta watse, ita ba ga dauɗa ta zama ruwa. To haka ake canjin da kamar wanda an kai na can baya, ai haka aka yi. To amma wannan da yake na laƙe da wata manufa ne, akwai wata manufa da an laƙe da shi wanda kowa ya santa, wanda dai a ɗan siyasa ya san abin da aka yi. Kuma ma ba a ma maye ma bai ɓoye bai ta ga hili ba, sai da an ka faɗa muna mahita. Ita ce ana ganin 'yan siyasan mu sun aje kuɗi waɗanda za su yi siyasa da su, ana son ta kowace hanya.
Wannan political abun nan ɗin.
To kuma shi kai ne irin wannan tsari, ni ba da cikin waɗanda ke goyon bayan a ce dole sai da kuɗi ake siyasa. Ka gane? Amma kuma ba fa tsari ba ne wanda ɗaya rana za ka kashe shi. Ba ka kashe shi, ba ka cewa ga wanga zaɓen kawai za ka kashe shi. Tuntune ya kamata tun da ya hau.
Cikin political reforms ɗin da ya alƙawari.
Reforms ne ya biyo su a hankali a hankali a hankali har akai ga abin nan. Yana ina ai ko a wurin primaries an yi amfani da kuɗi, kuma kuɗin Najeriya an kai wani, ba ma kuɗin Najeriya an kai wani zuwa.
Sayan nomination form ma, ka ɗauki sayan nomination form.
Dala America ma an kai wani ita. Kaga in ya shekara canji ba zai hana amfani da kuɗi ba. Yanzu mutanen ga suna ce su ɗauki sefa su yi amfani da ita, musamman ga munan ne da kusa da Nijar. Ga yana an fara ci da ki da sefa.
Sokoto ma yanzu sai fa sun
To ya zo an ka ba da sefa da ba sai su mutane su canza su koma naira. So I think akwai fa'idoji, amma an yi tsarin rashin bashi lokaci da rashin amfani da ilimi da hikima wurin tahiyar da abin, to kusan sai ya canye fa'idojin. Don duk wata fa'ida da gwamnati ka biɗa, to baya take ga fa'idar bunƙasa tattalin arziki. Yanzu ka tahi wurin ka ɓata ma wani ɗan takara guda rai ko biyu, ka dibi irin economy na Kano ko na Lagos ka ko na Zamfara akan ɗan takara guda ko biyu, Ka ruguza shi, to ina alheri a ciki? Kuma mutumin kana da wanda za ka yi in ma kuɗin ne, an san inda suke, an san wanda aka yi asusu. Amma sai a zo a yi punishing al'umma saboda wani, ba daidai ba ne. Shi a kuskuren da ake ciki. Za ka ƙarin kwana 10 zai zo ya wuce, matsalolin na nan muddin in kuɗi sun shiga ba a saka ba tahi. Tunda akwai nan akwai kuɗin da aka son su zama su ne a in circulation. Ila an yi fixing cewa ba na suna cewa akwai over 3 trillion suna yawo cikin al'umma.
Amma sun ce 1.9 trillion so far sun dawo cikin banki.
So far sun anshi 1.9 trillion kuma Yes, fine.
Akwai 800 billion still.
Ai wa'ancan 800 billion din ba zaman su ci a illa ba. Ya yanzu aka rake su zara ba ko wanda bai kawo shi a ciki. To ni na Central Bank yayi iya makin na cewa shi a kuɗin da ya kamata akwai Najeriya suna yawo. Misali, idan kuɗi money in circulation ɗin da ake magana ana son ya zan kada a wuce tiriliyan 1 ko tiriliyan 1.5. Shin ya shirya ma ba da tiriliyan 1.5 a ciki a waje, a turo su waje? Idan an ka turo, ana turo wannan tuna tiriliyan ɗin na higuwa, to in ka dance ko dancewa kai ba ka da laifi, because ga waɗannan ana hada-hada.
Tsohin na komawa.
Kaga manya waɗanda adda manyan kuɗi cikin buhuhuwa, cikin tirololi, su ɗaya za su samu matsala. Talaka wanda shi iyaka ya je ya yi ƙwadago a bashi naira ta dubu ya yi ce wani shi an gama da kitsi ne. So dole a dibi abubuwan nan. Kana in kai inga yanzu ana dab da zaɓen ga su waɗannan mutanen waɗanda suke amfani da kuɗin, duk dubara ka su sun yi amfani da su. Tun daga shi nan dan ban haushi da
Ko jiya nan mun ji akwai ɗan siyasa guda da ya aiko da gida ne, kuma bankunan ga gaba ɗaya kaf sun kaɗa mai miliyan 50 cash.
To sai ni da gida.
Jiya nan cikin Gusau, yana gida ta waya.
To ka gani, to kaga irin wannan dole a dibi na talaka, kada a tsaya diban wannan abin nan kawai.
To yanzu me kake gani a dalilin da yasa sun ka samar da sababbin kuɗin ga in circulation? A ce CBN su zo da kansu, amala ana badan ma an kasa fahimtar me a problem.
Abin da ya problem.
Ko za mu ɗauki zargin Gudaji cewa ƙarya ma ne ba a yi printing kuɗin gaba?
To ai ka shi yanzu Gudaji kullum maganganu ne gaskiya suka fara zama. Har yanzu kullum yayi magana sai ka tabbata.
Ya ce ka ɗauki sabuwar naira ta da wannan mai seal wadda aka buga printed, ka dibi wagga mai henti.
Ah, wato wannan forget about it. Dan na dan yi wani abin nan, na yi ƙoƙari in bincike na yi ƙoƙari in yi correlating wannan magana da serial number ta kuɗin.
To experiment.
Idan ka dibi serial number ta kuɗin yanzu, iyakar ta most of it iyakar ta digit biyar.
Okay.
Wanda ka kasan kuɗin da muke kashi, musamman sabbi sabbin nan, so sun yi ƙarfin digit biyar yi.
Eh, amma that will not be a reason.
A'a, misali ne gaba zaka ina son in kiyarda da magana Honorable Gudaji akan cewa abin nan rini ne ake yi.
To amma ranka da in ka ce ba to in ka ce baka yadda ba.
Ba rini ba ne. Reprinting ne, amma quality wanda aka printing yanzu ne abba ta kai ga wancan ba.
Tsaya. Ranka yadda, dukkaninmu nan ko daga baya baya in ka ɗauki tsohin kuɗi wanga da an ka ce yanzu a ba ansa sabbin su, baka buƙata a ce ma wagganan da ganin ta sabuwa, mint ɗinta, printing ɗinta an kai. Wallahi wannan in ka ɗauke ta ni ina To.
Na sani abin da haka ne. Kai baka gane abin da nake.
To.
Ina so in gaya ma cewa inda a ce sabbin ne, misali irin tsahin ne waɗanda an garau an kawa henti don su koma kamar waɗango, to da serial number ɗin su will be higher. Just get some kadiba, za ga serial number ɗin su will be higher.
Okay.
Ko da za su yi haka sai nan gaba dai. Amma dai for now kuɗi ne sun kai printing. Illa dai abin da an matsala shine kila ba su yi printing nasu enough ba. A'a, sun yi printing nasu enough. Is deliberate, da gangan an ka riƙi don ana son a cimma wata manufa. Ka fahimce ni? Kan nan na uku shine dama ai ba a yi tadarruji ba wurin canjin. Irin canjin da Buhari ya lokacin soja, wanga da kaɗan ɗaya bambanci da bai da yawa, kusan ma guda ne shine ya sake wanda yake kaga ba haka na aka ba. Ai Obasanjo ya canja kuɗi kuma ba wanda ya jiya ga jiki ne.
Ƙwarai ku. Wallahi kuma har tsohin na ɓace ma.
Kan nan mun sha faɗi jiya muna zuwa ƙasashen waje. Na kashe kuɗin Ethiopia, na kashe kuɗin na misali Saudiya, ita ma ba ko magana. Na kashe kuɗin India, ban kusan iyaka su ba. Ka gane? Na kashe dala America, na kashe pound, na kashe euro. You know? Amma ni duk za ka ga wannan naira euro 100 ne, wannan euro 100 ne, kala su daban-daban. Kaga wannan tsohuwa ce, wannan sabuwa ce, amma za ta ci gaba da aiki sai ran da ta kai kanta banki a riƙe ko kuma ta kashe shi.
To ba ta hitowa.
Haka za ka ga Saudiya akwai kana iya haɗuwa da riyal na tun lokacin Sarki Abdulaziz, uban wannan sarkin. Yana nan yana yawo, ba wanda ya yi ya ce ba legal tender ba ne. Yanzu ba ga sarauniyar Elizabeth ta rasu. To sarauniyar Elizabeth ta mutu, yanzu ɗanta ya hau. Daga bakin ran da ta mutu, sarauniyar Ingila ta mutu, kaga ɗan ɗanta ne sarki a yanzu. To kuma za a ci gaba da amfani da pound har ranar da Wancan fund ɗin ya ƙare, in kuma buƙata ta taso ta a buga sabbin kuɗi, to za su buga ne da sunan wannan.
Sai a buga.
To mu ma haka ya kamata a yi. Amma unfortunately, da yake na faɗa ba akwai wata manufa wadda associated da wannan abun, sai zan ba a yi ba. So dole ya zama an samu matsala.
Mu je tambaya.
To, Honorable, ka gane wa idonka yanayin da al'umma suke ciki dangane da canjin kuɗin nan. Layi za ka gani na ATM ATM da kuma dillancin canjin kuɗi na ma'aikatan banki suke yi. A ganin ka ya dace su ƙara ko kuma su saka talaka a cikin irin wannan musiba bayan wanda yake cikinta?
A to ina magana, ai waga tambaya bai ba magana ya dace, ai bai kuta su ba.
A ganin ka wai.
Ai ganin nan ba ko mahaukaci bai fara dibin wanda ya daidai.
The moral aspect of wanga abun gan.
Look, bari in gama, ba ma matsalar morality ba ce. Matsalar failure ne in governance. Failure ne in governance. Look, muna zamani yanda information age inda duk abin da kaka yi ana ganin ka. Look, sadda an ka ba duk bankin da an ka ba kuɗi sabbi, an san bakin serial number, ina zuwa ina an ka bashi. Idan an ka kama irin waɗannan, yanzu an je an yi wani yana talla kuɗi stock.
Wallahi.
Abin da an karanta a da ai da skara da kaya da su can suna da su san bankin da sun ka ba wannan aiki, wannan takardun kuɗi. Ya kamo shi a mai hukunci ko a kamo inda na yi abu.
To amma da kaɗe to tsaya shi yanzu ita CBN tana iya hukunta manajan banki don ya dillancin kuɗi bayan ita ta ƙi abin da ya kamata.
To amma duk yanzu labari ne aka waƙa ji an kama a mai hukunci. Of course. Bankin ma suna, ai bankin za su kama da laifi.
Baka ji ba, bayan shi CBN ɗin sun ƙi abin da ya kamata.
A to wannan ai daban. Ah, ai daban. Shi CBN din baka gani, ai shi in kan lura ya wuce doka. Tunda yanzu A ya haƙarin doka yi.
Ya wuce doka?
Inda bai haƙarin doka ba, wanga irin allegation da gujaji ka zaure ka yi mai. Ai da yanzu an amre shi. Ko da gaskiya ta yi, wallahi da yanzu an amre shi. Ka mutum nawa an ka sa sun kai resign da ƙarfi Najeriya kafin ma wani jimi Allah su.
Gaskiya.
Mutum nawa an ka musguna ma don ɗaya bai ta daidai da waɗannan, ko bai ta da ofishin shugaban ƙasa, ko kuwa waɗannan cabals ɗin da ake cewa, ko kuma wasu waɗanda su ka hadawa. Amma shi kana ganin duk ɓannar da ya bai komi ba. Naka matsalar shine we are in an animal farm. Animal farm ɗin gada ake karanta mana lokacin gadon dabbobi sai da muna a turanci. Kawai all animals are equal, but some animals are more equal than the others. Wato shi in ka an yi ma hukunci, to kai ba kowa ba ne. Kai ba ka cikin littafin su. Kana cikin bakin littafi.
Amma dai in kana cikin littafin su.
Amma in kana cikin wani littafin su waɗannan, to nan ne duk abin da ka ga dama ma kai. To shi babban matsalar. Amma magana wai a ce wai bankuna sun karkatar da kuɗi, ai an san ko ina so an ka dai kama wanda karkatar da mai balle kuɗi da adadin lamba.
Eh, to amma yanzu still ko da kana son kai avoiding issue na morality. Yanzu how moral is it ka ga mutane layi wai a shiga a samu ma wani kuɗi mota a taya kai mai gida, sannan ka bar talaka layi kuma a ce ba a mai dispensing above abin da yake demand ya lalura gida ne?
Shi ne na gaya maka, shi kasan morality is being enforced by sanction. That it could be a cultural sanction or a legal sanction.
Legal sanction.
Waye da gaske. To Najeriya, ka san yanzu mun kai wani mugun abun bala'i da inda ka samu kuɗi ko mutum ka kafawa ka dai ka kuɗa a ci ka na aljanna. Kuma yanzu na gaya maka cewa morality din ma wannan, in morality din ma is beyond shi manajan banki ko banki ko waye, yana nan ga su shugabannin central bank da ya kamata idan sun ka kama mutum a ji an yi ma bankin hukunci, shi kuma bankin yawa wannan ma'aikacin hukunci. Ai duk wanda sai na rasa aiki dai iya ba daidai ba labai.
To yanzu na kaɗe mu je ga issue ɗin ga how do you feel a ce ƙasa irin Najeriya, majalisa ta tarayya ta ba CBN gwamna gayyata huɗu ya bijire ya ƙi zuwa. Sai yanzu yana ganin kila bayan ya ga shugaban ƙasa, kila shawarwari sun yi, sannan ya ga dama ƙashin kai ne ya zo ya bayyana bayan sun yi threatening za su sanin arrest warrant against him. To wace irin ƙasa kake gani a ce gwamna ya yi ƙarfin 'yan majalisu?
To shi irin wannan badakalar da ake samun ta, ai ka san Najeriya da muke ciki, the real gaskiyar da ba a son waɗi ake camouflage shine executive ta yi muzzling duk wani arm na government. Ɓangaren zartarwa ya riga ya shaƙe duk wani ɓangare, har ɓangaren alƙalanci, tunda yau in kana shari'a higher court ta jiha, gwamna in yana da shawara da shari'a sai ya musu magana kuma sai a yi mishi wani kaso. In kana shari'a da judiciary, federal higher court, har abin da ke Supreme Court, idan gwamnati ta tana da shawa sai a ce kuma sai a musu shari'a nan daidai da shawa su ce.
Ita Najeriya kowa ya san haka take, sai dai mina hici. Ka fahimce ni ko? Shi ma alƙalin dole ya yi, saboda in bai yi ba ya san ana iya mai wani abu. Ka fahimce ni ko?
Ƙwarai.
So don haka ba mamaki idan ka balle shi wanga hawa gwamna ne wani Central Bank da kuɗi aka amfani ana ƙarfin kuma shi ya riƙe kuɗin. Kan nan kakka manta Gudaji Kazaure ya je wani ya riɓi ya jewa mai majalisar nan.
Wallahi.
Ka san kukaci to fa dole jiki ne ya mutu. Ko sha hura ɗaya hura dole jiki ne ya mutu. Ka gane ko? Wanda duk sha ɗan hura jiki ne na mutuwa.
Na gane.
A sun sha ɗan hura ba su iya mai komi.
So amma mutane da dama suna ganin cewa outing ne was not impressed because ya kasa responding to typical abubuwan da 'yan Najeriya ka son su sani dangane da wanga policy ɗin.
Ah, to ai dama ba dama su ma yanzu an kai level ɗin da su kansu 'yan majalisa Allah Allah suka yi ɗan taho dai kasu ya kunya.
Abun ya zama kame-kame.
Sun saba su iya mai komi.
Ba magana wai su samu response ɗin.
Ai yanzu da zuwa zuwa ɗin sun ɗan ji sanyi an ce ya respect nasu, but in the end zuwan nashi mai amfanin da yi?
Babu.
To shi ne ka so ka gani, saboda ba su iya mai komi. Shi shugaban ƙasa ɗaya ka ce shi.
Subhanallah. Mu je tambayi kenan.
Honorable Sanata Uba Sani ya yi kira ga gwamnoni da su je su ga ko kuma su ga shugaban ƙasa su nemi ya sanya babban ko kuma gwamnan babban banki na Najeriya ya tsawaita ko kuma ya ƙara ma wa'adin nan zuwa kamar wata 6 domin su sun san halin da al'umma suke ciki.
Tsawaita kenan. Eh.
Kana da ra'ayi irin wannan?
A har an yi ma wannan ko? Ko da gwamnonin dai babu su yi ba.
A gwamnoni
Oh, wai daga wannan ma a ƙara zuwa wata shida.
shi abin da ya ce yanzu time has come
Wata zuwa wata
Eh.
for gwamnoni su su isko shi don su a tare da talakawa.
Na gane, na gane. Ni wa a ni ba ni fahimta ta ba magana ƙarin wata 6 ba ce.
ko.
Ni abin da fahimta abba abun nan yadda an ka saba an ka yi shi can baya ba a samu matsala ba. To a buɗe shi kawai a rabu da shi. A rabu da naira ta yawo sai ran da ta koma Central Bank tsohuwa a danƙe, wadda bata koma ba kuma a ci gaba da aiki. Wala da ka ba ta shekara guda ko baka ce mata komai ɓace za ta yi.
Za ta ɓace.
To ka san wanda wa'ancan na ɓace? To ai wa'ancan tsahin yanzu ko irin waɗannan da ka ɗan tsayawa a ɗan ana gwada ma yaran yanzu babu su. Kila sai gidan tarihi.
Gaskiya.
Ai da ai an ka ƙyale abu yayi yadda an ka yadda tsari ne yake. Kuɗi dai ba mu ba gare ba dai mu duk wanga karatun da aka yi na economics da sauransu ba mu mun ka kirkiro shi ba. Masanan nan da kirkiro shi su a can suna amfana da shi, to baka tahowa ka saba ma abin da ilimi ya tabbatar kuma kai tsammanin kai nasara. Haka ni ba wa magana wai tsawaita wani kila shi ma saboda yana dan takara ne ma wannan ya shahi shi.
Eh, to amma yanzu shi mutane na ganin gwamnoni a too relax.
Na sani, na ce maka ba magana
Kuma su mutanen su ke fuskantar musiba.
na eh
Na aje maganar wa'adi. Me ya kamata a ce gwamnoni sun yi?
akwai dalili. Siyasa muka yi kuma mun taho lokacin zaɓe. Yanzu duk gwamnan da ka sani ko da mai sakantam ne ba a dibi ne matsayin gwamna, matsayin ɗan takara aka dibi ne, ba wani ƙarfi gare ba. Ka gane ko?
To.
A ka mai biɗa da ƙarfi. Shi ku wanda ya gama teruwa ta kai ne ya kai. Yanzu dama in an kayo kusa da zaɓe to za ka ga kamar society ɗin yana zama lawless. Kuma duk wani wanda a influential ƙarfi ne yana yin ƙasa. Yanzu wanda adda ƙarfi wanda aka laɓa talakawa.
Gaskiya.
To ko buɗe baki zai faɗi abin da zai sa talaka ji daɗi ne. Amma kuma ido kihi ido bado ne. Ido kihi ido bado. Wala Allah ƙila su kansu gwamnonin suna da wani kashi ga kyasassu wanda suka gudu kasu su faɗa ma shugaban ƙasa magana ce to kura ne kaza kura ne kaza. Misali dai. Ko a'a sun fahimci yadda tsarin yake, illa suna ganin in suka ce to har da kuka faɗa haka. Ka fahimce ni?
Ya mace.
Ko yes, there are many possibilities.
No, I understand.
Dalilai da suka isa hakan ga ta faru. Akwai waɗanda su ba hawa ba ta Allah Allah suka zuwa la ba ma ta magana a canza kuɗi ko rashin canza kuɗi ba suka suna dibin ina mako musu bayan nan bayan zuwa March ma.
Bayan sun sauka.
Shi abin da ya dame su. Don haka ai ko su 'yan majalisa in ka lura wutar da suka sawa ana sa wuta ana yayyafa yan ruwa. Ido ki ido ki ido bado. Sai sa sisi. Amma the real issue shi ne magana ta gaskiya. In dai abin nan ba wata manufa a kulle cikin shi ba, to a ban naira a yi wa da an ka saba in ta kai kanta banki a dance.
Kaga shikenan rigima ta ƙare.
Yadda za ta ɓace ba mu sani ba.
Mu je tambayar ki ta gaba, ni ya canye ta.
Wani sharhi za ka yi dangane da yadda ma'aikatan bankuna ke cin karensu ba babbaka wajen ayyanawa da cin hanci da rashawa akan canjin kuɗi?
Ma'aikatan banki. Ai duk shi ne raunin gwamnati ne. Raunin gwamnati ne. Because policy tun da an san yana da zahi ga al'umma. To ko dai da yes ya kam yanzu ba ga su EFCC nan yanzu kai na Anas in ka tahi an ka jefa ma 5,000 Cikin account ɗinka ko 10,000.
Ya kamata akwai supervisory mechanisms. Za su gani.
In sun ga dama ana iya zuwa a ci mutuncinka, a ce ina ka same su, dan ɗaya an yi na mawayo. Amma wani na can an san inda buhuwan suke, an san inda bullion vans ɗin suke, an san inda wayi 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 ko menene ma an san inda yake. Amma sai a zo ga talaka ana zuzzugaru don shi bai taɓa. I think should be wrong. Ka gane? Ba saboda rashin kishin ƙasa da rashin tsare doka. Ko a'a, waɗanda za su ta su yi enforcing doka su ma sai a ware wani abu cikin kuɗi a ba su, an wuce wurin.
Hasbunallah.
So gaskiya akwai abin nan, ni duk wannan abubuwan da ke gani lahin hukumomi ne.
To yanzu ranka ɗaya, after 10 days.
Tun da yanzu in kan lura duk ba da kalga Central Bank an haɓa DSS ɗaya an ka bari da lalura. Su ɗaya ka wahala shi DSS ga ƙarfi ma ai su ba ƙarfi suka amfani da shi ba, su intelligence suke amfani da shi.
Wallahi su ɗaya ne.
Yan bindigogin su ma ba su bindigogi ne don ba su ba halbe mutane aiki su ba.
Intelligence. Su information gare su.
In sun ka matsa ma a je a halakar da su wani ba gaira ba su ba. To su kaɗai in kan lura a tsaye ga harkar ga kowa bai son harkar. Saboda kila training ɗin su akwai kishin ƙasa ciki da yawa.
To yanzu ranka ɗaya, after 10 days with the way things are going, mi talaka zai?
A shi talaka ba ko shan shi talaka ko gobe za a ruhewa ko jibi za a ruhewa, abin da an matsala talaka shi ne kawai a ce ya ɗan aikin da aka bashi 2,000, wai a ce babu 2,000 bashi, wai sai wani abu electronic ka ci ba. Ko a'a, yana son yanzu ni ina son in sai gishiri na ₦600 ko ban da kuɗi, amma ga can da yan kuɗi ga kuɗi ga waya. Shi ita mai gishiri ka kulla ina ruwanta da wayata.
Shi ne. To yanzu me za a yi tunda da shi ya yi insisting dole fa sai an yi harkar transfer.
Abinda za a yi shine ka gane, don haka shi talaka abin inda abin ka shahuwa ta yi shine rashin kuɗin ƙasa. Ka fahimce ni?
So can we run micro economy na ƙasa irin Najeriya wanda yake rural driven babu kuɗi?
A to tun da kan muna son mu wuce makaɗi da rawa, ai dole mu sha matsala. Na faɗa ma waɗannan ƙasashen da aka ce su yi cashless ba haɗe na sun ka fara shi ba. Look, ko kwamfuta ka gani in ba ina ko mota ka gani Najeriya muna gaɗa muna cewa sabuwa sabuwa, sai sun shekara ta 10 suna guga ta sun yar, sannan mu tawo a sai muna ita tourist.
Kuma population da level of literacy ta can a hesa mata wannan.
To ka kaɗa da isu ka duk wani ilimi da ka sani da suke amfani da shi ka ya kawo nan, sai sun daɗe suna amfani da shi wani bai ɓoye. Yanzu bari in baka misali, duk abin da aka yi ba internet ake magana ba. Asalin internet wanda asali ne sojojin America sun ka fara amfani da shi da ɓoye, daga baya ne ya buɗu. Shekarar suna amfani da shi kayan ma wani sani. Duk technology da an ka duk wanda ya zo da wani sabon technology, in banda ma shi da yake ya zan harkar kwamfuta ta zama open yanzu, kowa da ɗan haye da ɗan garo, kowa da yaro ma in Allah ba shi basira zai iya kirkiro application. Amma ai akwai applications ɗin da duk dubara kawai wallahi ba ku sana akwai su. Yanzu bari baka misali, ba sai yanzu Najeriya ka tattalin fara yin wannan debit card ɗin ba, ATM card ɗin nata ta kanta can da ina aka yi da waje suka sau su. To kai da sai bana ka fara ATM kaka cewa ka yi gogayya da mutumin da ya shekara 20 yana wanda ita, kuma ka ce kana son ka ci mai cikin kwana 37.
Ba zai yi wallahi.
Wato na faɗa maka, we want to enter into digital world, alhali we are not digitally environment is not right for that.
The environmental ready.
An ji an gaggaya mai indices na ƙarya, ana gwada mai alƙalun ƙarya. Eh, muna cewa statistics doesn't lie, but people lies with statistics. Alƙalumma ba sa ƙarya, amma mutane suna ƙarya da alƙalumma. Kada shi ka san matsalar Buhari da ya ce kai awwa da in ka to ka faɗa mai magana ka ce ai wannan abu shi da fa'ida ga Najeriya kaza kaza, ya yadda. Bai da second, bai da backup, bai bi alternative source of information don ya verify.
Eh, to ashe abin da ka ɗauka amana ce kawai baka kuma in ka ce amana kai ya sha faɗi ai.
Shi yasa ake samun matsala. To amana shi ya To ita ai ko ka ba mutum amana, ai akwai check and balance.
Haka.
Ai akwai check and balance. Kanan duk kowa ɗan Najeriya, ba wai shugaba ba, yace kana akwai wani ɗan Najeriya wanda zaka ɗauki amana absolute ka miƙa bai ba tare da kasa ido ba kuma ka kwanta lahiya, wallahi ƙarya ki. Tunda shi ai amana ce an ka bashi. Yanzu gashi nan waɗannan da mu ɗin nan da mun ka ce da waliyi ne, yanzu mi muka kallo ne. Abinda ma na sha huɗu ko da wuri ina hudin, duk wanda yadda duk kai nisa ga son Buhari da taimako ne, to sai kai nisa ga bakin ciki.
Ka ce gwargwadon su ya kada shi gwargwadon gumba bakin cikin da za a dama ma.
Gwargwadon su ya kada gumba ce mataki na aka cikawa da bakin ciki ya dama ya ba kowa kohi. Kuma ina ka san gago babban ludda wannan na gona, to shi an ga Buhari na bakin ciki sai ya ɗebi gago ya baka.
Eh, na sani.
Kai ta ɗima.
Ka ɗima kanka, kai bam da bakin ciki. Ca guda ya ishe ka. Don saura na nan yanzu yana lokaci yana so wucewa, ya rasa wanda zai shine ya kaso ya watsa uban kowa ba sha.
To yanzu ka ɗari mi an mahita ga mu'amala.
Amma abin da an mahita Abin da an mahita shine a dawo ma convention, a dawo ma natural course, a dawo ma ka'ida.
Mu rage gina ai.
Ka gane? A dawo ma abin da ya yi daidai da population characteristics namu, a dawo abin da ya yi daidai da indices na economic indicators namu.
Da reality kuma.
Da reality da kuma our level of the digital proficiency.
Literacy.
You can call it literacy or proficiency. Ka gane? Saboda yanzu komi kaka son ka ce wai a dinga amfani da ko ATM din ma ko ga POS. Na fara amfani da POS ina ga tun 2008. Ga sannan ko sunan wani ya san Najeriya? Eh? Mun dai an fara kati ga sannan, amma POS na je inda tun can na fara amfani da ita. Kuma ko ni can din da na fara amfani da ita ba ko yaushe muka amfani da ita, sai tun daga banki daga lokacin ba ta yawa ba. To tun 2008 su suka wannan harka. Amma ba su kore economy din su zan cashless ba. Wai sai mu da muka fara shi shekaran jiya. Wai muka son wai dole dole sai ai cashless economy.
It's not possible.
Wanda ko zama sophisticated India na su himu. Saboda Indiyawa ko a in ka je Microsoft, kamfanin da ya kowane kamfani girma da tasiri da ƙarfi wajen harkar karaba iya ta kwamfutiya, ilimin kwamfuta. Za ka ga mahi yawan manyan manyan software engineers, hardware engineers ɗin na Indiyawa ne. Ka gane? Amma kuma su ne ka taya in sun yi je can na wasu lokuta ma nan Indiya ake yin wasu abubuwa a kai su can yanzu. Amma at the same time mutanen nan har yanzu ba su zama cashless ba. Duk shekarun gada sun kai suna POS. Wai amma mu da yanzu haka akwai ƙauyen da babu POS.
Ga Birnin Gwari kana jin dan majalisar su ya ce gaba ɗaya babu internet ko guda.
To
Wa sorry, ba internet ba, ba service na waya na kowane kamfani.
ba service to haka sosai. Ka ce kuma dole sai sun biya kuɗi da waya. An kawo na gibin nan gwari za a sayawa. Shi sarkin hawa ina ruwan da magana POS? Ko shi ja'o da ya kawo ma sarkin hawa nage ne an ka sayi ta 320,000. Ina ruwa ina ruwa ina ruwa ne da ya waya ta a jihikari.
Yana jiran a bashi kuɗi na ƙadar.
So we have to be realistic, mu dawo ma gaskiya, magana gaskiya kuma wallahi an santa. Shine abu abun nan ya cikin natural course. Kuɗi ya shiga, kuɗi ya hita, har aka yarda da sun gabaci.
Sannan akwai buƙatar ga ra'ayinka a yi increasing cash limit ɗin na withdrawal.
Wato ba cash limit ba matsala, wallahi ba cash limit a matsalar ba.
Magana biyar. To me matsala?
Ni ina da kowa ka gani haka, ni ban gani haka. Ba cash limit. Tun to matsalar shi ne to kai yanzu cash limit, to ina kaga 20,000 din?
A ce 20,000 ya kai cira da yini kira ke
An ko baka so? Ai ba cash limit din ba 20,000 a cash limit din ka ba. Ka gane? Ƙananan abubuwa waɗanda sai da hannu aka yi su ne 20,000. Amma with your ATM and transfer za ka iya kai transaction da 100,000.
Na yadda.
Yanzu abin da ke suffering, abin da ka buƙata yan ƙananan kuɗi. Tun da ni yanzu duk mu'amalar da nake wadda ta shahi 10,000, 20,000. Ka gane? Ina iya transfer da ita. Amma inda matsala take da na tashi sayan mai kaɗi.
To tsaya, yanzu in ka ce kana iya transfer da ita, in ka koma Marado, maybe wata hulɗa ta gitta ma ga wani wanda bai da transfer sai ka ya.
Ban gane ba.
Eh, ga wani wanda shi bai hulɗa transfer.
A na san abin da kaka yi. Wannan sai je da ATM iya ba. Ai ka ba shi da naira 20,000 kace ba.
Eh, misali.
Washin 20,000 na cash limit na ATM?
Na ATM ko a kanta ka ta limit ɗin 20,000 ne.
Eh, to abin da ya kamata. Eh, na gane. To kamata yayi a ɗan ƙara ma wasu.
Yanzu misali, kila kana son ka sai ragon ka sai ragon suna 100,000.
Ya kamata a ƙara. Na fahimce da sosai. A ai yanzu haka gashi yanzu haka zuwa Maradun ya min waya. Because one, in ni je gida ai kaga akwai bukan wasu mutane da dan taho suna da masu naira 100, masu son naira banda cash.
Masu dubu biyu, dubu uku.
Wanda ka son naira 500 gare ka, wanda ka son naira 1,000 ka dibai ya zaka ce mai ma?
To sai ka ce transfer ta mai.
Ai wallahi ba ma abin da zaka ce. Ga lokaci in je iyaka da kuɗi sun ƙare cewa ni in kira wani yaro mai PPOS ya kawo man in dan ba su abin zan ba su in bashi kati da ya ƙirya cire. To yanzu ba ta yi ba. Ka je ka zanna to lalle dole da yanzu fahimci abin da ka gani. Da lalle dole ne a ƙara cash limit ɗin nan for the transaction to be effective.
To limit ɗin yanzu.
Kuma ma inda a inflation mai muna yawa ba.
To.
Inda ga da ne sadda naira 1,000 na mace fa gida. To in aka ce limit ɗin kamar 10,000 ne babu ne.
To amma yanzu
Amma yanzu nan zaka to kai cinikin ƙasar rago 10,000.
ta ma yi kyau kana magana ƙasar rago.
To kai misali
Yanzu aka ba da kuɗin To
ba ce wani ne ake magana ba. Ka sai ka tai ka ciro 20,000. Shi mai sai da ragon mai sai da ƙasar nan babu harwa ne.
ba magana transfer.
Kashi zaka bashi.
Kana tashi da nan magana abinci baka isa yin biredin da ka isa ka ai kari da su. So there is need to increase the cash limit. Ni ba na ji an ce ai ƙara ba.
Ai, ana da roƙo ne ya ƙara.
A kwanaki an ce a wani adjustment.
20,000 ne limit.
Ka san shi tsohon da ba ruwa ne, yana can ciki abin ga kuɗi ne ma cikin akwati aka kai mai su bai gane.
To yanzu dai muna godiya wani rahul da ka samu dama muka yi wannan tattaunawa a madadin shi bakon namu da abokiyar gabatarwa ta ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.